Wallahi in ba yanzu zan faɗa ba, ba wanda ya san wannan magana daga ni sai gwamna. Gwamna ya bani miliyan 30, ni Sa'idu Aliyu Mai Kwano, don in ciyar cikin watan azumin Ramadan. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal a yau ɗinnan, yau Juma'a, ya kai ƙarshen zai je gidan yari domin yin afuwa ga 'yan gidan yari mutum 31. Bayan ya masu afuwa, wa'inda laifinsu dama bai kai na haddi ba, kuma laifinsu ba masu manyan laifuka ba ne, bayan ya masu afuwa zai kuma ƙaddamar masu da taimako domin su gina rayuwarsu bayan sun fita gidan yari. Ayyukan jinƙan gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal sun kai har gidan yari. Ayyukan jinƙan gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal sun kai har gidan yari. Ayyukan gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal sun kai har gidan yari. ‘Yan uwa musulmi, jinƙai, afuwa, yafewa suna ɗaya daga cikin makarimul akhlaq. Duk mutumin da yake da jinƙai, duk mutumin da yake da yahiya, duk mutumin da yake afuwa ga wanda ya munana masa ko ya yi laifi ya hukunta shi, to wa'annan duka suna ɗaya daga cikin makarimul akhlaq wa'anda Allah yake so, yake son masu yin su, yake kuma jinƙai, yake afuwa, yake yafewa ga ma'abutansu. Babu shakka jinƙai, yafewa, yin afuwa, kau da kai daga wanda ya yi laifi wanda bai kai matsayin haddi ba, ɗabi'a ce ta mutuntaka mai kyau. Da haka shari'ar musulunci ta yi umarni da ita. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani mai girma da hadisai ingantattu masu yawa sun yi kira zuwa ga kau da kai da yafiya da afuwa da yin rangwame da yin ayyukan jinƙai ga mutane. Kaɗan daga cikinsu, Allah ya ce ka kau da kai, kau da kai mai kyau, wato ga wanda ya munana ko ga wanda ya laifi, ka kau da kai daga barin shi, kai mashi afuwa, ka yafe mashi. Kuma Allah ya ce fasfah anhum, ka kau da kai daga barin su, ka kuma yafe masu, ka ce zaman lafiya nake nema, da sannu za su san abin da suke yi. Kuma Allah ya ce sakamakon mummuna mummuna kwatankwacinsa, amma wanda ya afuwa ya kuma gyara abin da ke tsakanin shi da wanda ya munana masa ko ya masa laifi, to ladarsa tana kan Allah. Lalle Allah baya son azzalumai. Kuma Allah da ya zo siffanta mutanen kirki managarta bayan Allah, sai ya siffanta su da cewa wal'afina anin nas, su ne masu yin afuwa ga mutane, ga duk abin da bai kai a tsayawa mutum da haddin Allah ba. To irin wannan ana so mutum ya zama mai yafiya. Kar ka zama irin mutane masu cewa ai tsakanina da wannan sai dai Allah, Allah ne zai mana shari'a, sai dai lahira. A'a, ba ɗabi'a mutumin kirki ba ce. Mutumin kirki kam duk aka munana masa, duk aka aibata masa, yana haƙuri, yana afuwa, yana kau da kai, yana yahewa. Wannan ita ce ɗabi'ar mutumin kirki. Shi yasa wani tabi'i ya zauna yana addu'a, ya ce ya Allah, ya Ubangiji, duk wanda ya munana mani, duk wanda ya cuce ni, duk wanda nake da haƙƙi a kansa, ya Allah ka yafe masa, ka gafarta masa, ni ma na masa afuwa, na yafe masa, na yi masa rangwame. Sai aka yi mamaki irin wannan addu'a. Sai ce ai Allah ya ce wanda ya afuwa Allah zai masa afuwa, wanda ya yafe Allah zai yafe masa, wanda ya rangwame Allah zai masa rangwame. Da haka duk wanda ya cuce ni, duk wanda ya ci haƙƙina, duk wanda na malaifi, to na yafe masa, domin ni ma Allah ya yafe mani. Da ka zama mai yafe mutane, ka zama mutum mai yafe ma mutane, Mai masu afuwa, mai kau da kai a kansu, domin kai ma Allah ya maka afuwa, ya kau da kai daga laifuffukanka da ayyukanka na asha. ‘Yan uwa musulmi, a cikin hadisai an ruwaito daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ba ta rage dukiya. Kaka taba tsammanin talauci domin yin sadaka, domin sadaka ba ta tauye dukiya, ba ta rage ta, ba ta karar da ita. Kuma Allah baya ƙara ma bawa komi game da yafiya da yin afuwa face girma da ɗaukaka da sakamako na gari. Duk wanda ya tawalu'u dan Allah, Allah zai ɗaga darajarsa. ‘Yan uwa musulmi, wa'annan kaɗan ne daga cikin ayoyin Alƙur'ani da suke kira zuwa ga yin afuwa da yafiya da wannan hadisi. Kuma yin afuwa ga masu laifi, yafe ma wanda ya shiga haƙƙinka, yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna rahama da jinƙai da tausayin wanda ke irin wannan ɗabi'a. Da haka ‘yan uwa ku sani, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal a yau ɗinnan, yau Juma'a, ya kai ƙarshen zai je gidan yari domin yin afuwa ga 'yan gidan yari mutum 31. Bayan ya masu afuwa, wa'anda laifinsu dama bai kai na haddi ba, kuma laifinsu ba masu manyan laifuka ba ne, bayan masu afuwa zai kuma ƙaddamar masu da taimako domin su gina rayuwarsu bayan sun fita gidan yari. Zai ba kowannensu 50,000 domin ya juya su, ya yi kasuwanci, ya inganta rayuwarsa. Zai kuma biya ma wasu mutum 11 bashi wanda kuɗin zai kai 2,143,000. Wannan kuwa yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna kyawawan ɗabi'un gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, da afuwarsa da samar ma mutane ayyukan jin daɗinsu domin walwalarsu. Kuma wannan duk ɗan jihar Zamfara ya san wannan, na kusa da na nesa, masoyi da maƙiyi, wanda ke fatin gwamna da wanda baya fatin gwamna, kowa ya san ayyukan jinƙan gwamna Dauda Lawal. Allah ya mashi jinƙai, Allah ya mashi afuwa, shi ma Allah ya yafe mashi. Kun san mutane suka yi ritaya masu karɓar fanshon, irin yadda gwamna Dauda Lawal ya biya basosansu, ya biya kuɗaɗensu na fansho, wanda wannan babban jinƙai ne. Wasu ma sun mutu, wasu rai hannun Allah, suna jinya, magadan suka zo suka karɓa masu, wanda kowa ya san wannan aikin jinƙai ne wanda ba dukkanin gwamnoni suka yi irin wannan a wasu jihohi ba, sai gwamna Dauda Lawal. Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan gwamna Dauda Lawal cikin ayyukansa na jinƙai ya kafa kwamiti wanda zai binciken masu bin gwamnati bashi, ba fa gwamnatinsa ba, gwamnatocin da suka wuce a jihar Zamfara. Duk wanda ke bin gwamnati bashi, gwamna Dauda Lawal ya kafa kwamiti domin biyan wa'annan basussuka. Kai kanka ba sai an gaya maka ba, ka san wannan aikin jinƙai ne. Sannan ga wannan muhimmin aiki. Sannan dubi ayyukan raya ƙasa, dubi asibitota, dubi makarantu, yadda bawan Allah nan yake ayyuka masu inganci, ayyuka masu nagarta, ayyukan da za a daɗe ana cin gajiyarsu domin jinƙan shi da afuwar shi da tausayin shi ga al'ummar jihar Zamfara. ‘Yan uwa musulmi, wa'annan kaɗan ne daga cikin ayyukan mai girma gwamna domin tausasa ma al'ummar jihar Zamfara. Daga al'ummar jihar Zamfara, duk wanda titi ya biyo ta gidan shi ko ta shagon shi, sawa'un shagon nashi ne, mallakar shi ne, ko gwamnati ta ara mashi, to ya san ba a yi wa'annan tituna ba sai dan ayyukan jinƙai ga al'ummar jihar Zamfara. Saboda ana iya a tada mutum daga gidan shi wanda ma ya mallaka ko ya gada domin jin daɗin al'umma gaba ɗaya. Addinin Musulunci ya yarda da wannan. Daka al'ummar jihar Zamfara, Ku so gwamna Dauda Lawal, ku yi shi a wannan mataki da mataki na biyu. Ku roƙa masa Allah ya masa afuwa, ya yi wa mahaifansa afuwa, ya yi wa danginsa afuwa, ya yi wa duk wanda suka gabata afuwa, ya kuma datar da shi a cikin tafiyar da mulkinsa. Kada ku manta da kyautatawa. Allah yana cewa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ji ayyukan jinƙai cikin watan Ramadan. Wallahi in ba yanzu zan faɗa ba, ba wanda ya san wannan magana daga ni sai gwamna. Gwamna ya bani miliyan 30, ni Sa'idu Aliyu Mai Kwano, don in ciyar cikin watan azumin Ramadan. Don haka duk ciwo da na yi cikin watan Ramadan a ƙofar gidana da nan masallaci, da duk abin da na aika ma limamai na ciyarwa a gidajensu da malamai a gidajensu, cikin ayyukan jinƙan Gwamna Dauda Lawal ne. 30,000, wallahi tallahi ba wanda ya san wannan in ba yanzu nake faɗa ba. Kuma cikin 30,000 ɗin yanzu, cikin miliyan 30 a yanzu akwai miliyan 6 a cikin akawun ɗina, wanda a cikin akawun ɗin Sahaba, don a cikin akawun Sahaba aka sa akwai miliyan 30, miliyan 6. Domin a cikin watan Ramadan, in ba ku manta ba, ina kan hanya ta ta dawowa daga Kano, na yi haɗarin mota, na kwanta asibiti kwana 9 a nan Gusau FMC. To sai aka yi kwana 9 ɗin ba a ciyarwa. To shi yasa miliyan 6 suka yi saura, don cikin wannan kwanakin 9 ba a samu aka ci gaba da ciyarwar ba. In ba aikin jinƙai ba, wa zai yi wannan? Mutum ya ba da miliyan 30 don al'umma tai, ko mai siyasa kuma gwamna wanda zaɓen al'umma ne, ya baka miliyan 30 domin ka yi hidima ga al'umma, amma saboda yi don Allah, saboda ayyukan jinƙai, bai gaya ma kowa ba, bai sanar da kowa ba, sai Sa'idu Mai Kwano. Kai tsaye turo min da kuɗin cikin akawun ɗin Sahaba. Yanzu nan akwai miliyan 6 saura, saboda jinya da na yi ban samu ciyarwa a cikin kwana 9 ba. Sannan ka ji ayyukan jinƙai, tambayi hukumar zakka, ka ji irin ayyukan jinƙai da Gwamna Dauda Lawal yake yi. Kwanakin nan kun gaida ka zagaya hukumomi 14 na jihar Zamfara, aka ba da tallafi a cikin irin wannan hali da mutane suke buƙatar tallafi. Don kace za ka yi bayani akan ayyukan jinƙan Gwamna Dauda Lawal, lokaci ba zai ishe ka ba. Da ka ya Allah, muna roƙon ka kai masa afuwa, ka taimake shi a cikin wannan tafiya tashi, kai mashi gamdakatar a cikin ayyukan shi. Gwamna Dauda Lawal, muna godiya. Wassalamu alaikum.